Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiyya kashi na 36 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Asibiti ya kai ni, wanda cikin lokaci ƙanƙani suka karɓe ni suka bani taimakon gaggawa. Drip aka saka min tare da allurai. Duk yana tsaye yana kallo na. Bayan sun ƙare na samu na ƙara wuta, lokaci ɗaya zazzaɓin ya sauka. Tea mai zafi ya kawo min. Ya wani tsatsare ni da ido tare da zauna kusa da ni ya ce, "Buɗe bakinki." Hawaye ne ya fara zubowa. Tare da ƙoƙarin juyawa jikina yana wani irin rawa. A hankali na ce, "Ni bana so." "Dole zaki sha, baki da hankali ne? Baki ga yadda kika koma ba ko? Oya ki buɗe baki, idan ba haka ba zan ɗora miki ta dole. Ni daga nan ma gidana za mu wuce direct, sai in kula da ke da kyau tunda kin ki kwantar da hankalinki." Da sauri na saka hannu na karɓi shayin daga hannunsa tare da share hawayena da gefen hannuna. Murya na rawa duk na bi na ruɗe na ce, "Ka gani dai ka bani to, kuma zan kula da kaina." Ba musu ya sakar min kwaf ɗin, na kai baki na hankali ina sha. Sai da na sha kusan rabin kwaf ɗin sannan na dungura a hannunsa ina mai juya mishi baya. Ajiye kwaf ɗin ya tare da yi min banza ya ciro wayarsa yana dubawa. Bayan mintuna ya leƙo fuskata, ganin yadda duk na rabke da gumi ya sa ya saka hannu da nufin zare hijab ɗina. Da sauri na buɗe idona tare da cikuikuye hijabi na gam ina girgiza mishi kai alamun a'a. "Ki saki hijabin nan kada in saɓa miki. Lokacin da kika saka mayafi kika je wurin wani ƙaton banza, baki ji kunya ba sai ni da nake mijinki ko?" Cike da wauta bakin gaskiya ta na turo baki na ina gunguni ƙasa ƙasa na ce, "To ai shi ina son sa ne shi yasa. Ni fa ba kya so na ko?" Nan ma iyakacin gaskiya ta na gyaɗa kaina alamun i ba tare da na kalle shi ba, kawai na koma na kwanta na rufe idanuwana. Da ƙarfi ya rintsa idanuwansa jin wani abu da ya zo da ƙarfi ya daki zuciyarsa. A hankali ya jingina jikinsa a jikin gini, ya haɗe hannayensa a ƙirji yana kallo na. Daga haka bacci ya awon gaba da ni. Ban farka ba sai da na ji murya Nuhaira a gefe na, ita da Fauza suna yi min ya jiki. A hankali na miƙe na zauna na shiga waige-waigen ina zan gan shi. Ganin baya nan yasa na saki ajiyar zuciya sannan na kalli Nuhaira. Na ce, "Yaushe kuka zo?" "Ina can ina lakca, ya Faruk ya kira ni ɗazu ya ce in kawo abinci asibiti. Shi ne direban ki ya je ya kawo mu. Ina mama?" "Tana gida, ta ce a gaishe ki." Matsowa Fauza ta kusa da ni ta ce, "Anti Bahiyya, ya jikin?" "Jiki da sauƙi alhamdulillahi. Ni na ma warke." Zaunawa Nuhaira ta yi ta zuba min taliya a plate ta miƙo min. Na ci kaɗan, ina ci muna hira. Shi ko Faruk ganin ta yi bacci sai kawai ya wuce gida ya je wanka ya wuce ɗakin da Madina take. Kallonsa ta ce, "Ina ka shige ne tun ɗazu?" "Matata ce ba ta da lafiya, na kai ta asibiti ne. Kuma ina so ni dai a kawo min ita please. A can gida ba ta son cin abinci." Cike da mamaki Madina ta ce, "Duk shekarun da ta a gidansu kai ne kake ciyar da ita? Ga ni fa a asibiti ka bar ta." "Kaka ni fa ita ce ta ƙirƙirar wa kanta ciwo da kanta. Ita kuma Bahiyya zazzaɓi ne mai zafi ya kama ta." "To na ji, ka je ka duba ta ni dai. Ina Aban?" "Ban gan shi a ɗaki ba kuma baya nan. Yana wurin Nafisat, ya ce zai ci abinci ne. Hamra kuwa yanzu ta koma asibitin." Daga haka ya juya ya fice zuwa asibitin. Yana shiga ya tarar da ita zaune ta yi tagumi, hawaye na bin fuskarta. Yayin da mamma take kan sallaya tana sallah, Hamra kuma na gefe kan kujera tana chatting. Tana ganin shi ta miƙe da sauri tana faɗin, "Barka da zuwa ya Faruk, ina yini?" "Lafiya lau Hamra, ya kike?" "Lafiya ƙalau." Daga haka ta fice ta bar ɗakin. Tsugunawa ya gaban mamma ya gaishe ta tare da tambayar ta mai jiki. Sai da ta kalla Hanifa sannan ta kalle ta ce, "Faruk mai jiki ta ji sauƙi. Alhamdulillah. Yanzu sai ka je ka ga likitan ya bata sallama, gobe insha Allah zan koma gida. Amma zan bar mata Hamra zuwa wani lokacin." "Babu damuwa, Allah ya kai mu da rai da lafiya." Daga haka ta fice ta bar su daga shi sai ita. Kallon ta kawai yake ko kiftawa babu.
Ita kuma sai ƙara sautin kukanta take tana ƙara narkewa kamar wata taliya. Ganin ba shi da niyyar yi mata magana yasa a hankali ta rage sautin kukan nata. Ta ɗago rinannun idanuwanta ta kalle shi. Murya a karye ta ce, "Faruk, da gaske ne ka yi aure ko dai da wasa kake yi? Don Allah ka gaya min." Kai tsaye ce, "Na yi aure Hanifa, kusan shekara 4 baya ma." Cikin tashin hankali ta ce, "Dawa?" Wadda ta cancance ni Hanifa, wadda ta sadaukar da rayuwarta da farin cikinta saboda mu, ta bani abin da kika kasa bani a matsayinki na mata. Duk da cewa ba ni da wani iko da ita. Cikin duburburcewa ta duro daga kan gadon ta zo ta tsaya a gaban shi. Zuciyarta na wani irin tafarfasa tamkar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Tsabar tsoro da tashin hankali. Cikin wata irin raunanniyar murya ta ce, "Ni fa ban fahimce ka ba Faruk. Ka fito min a mutum kai mun bayani." Hanifa, na auri Bahiya. Me? Gaskiya a'a, ka ce min mafarki nake don Allah. Har yanzu kwakwalwata bata dawo daidai ba. Cikin ɓacin rai ce, "Hanifa, ya kamata ki bar duk wayannan banzan abubuwan da kike, ki dawo gida saboda na gaji da wayannan shirman naki. Ki buɗe kunnuwanki ki ji, babu wani mafarkin da kike. Na auri Bahiya, na aure ta, ita ɗin matata ce a yanzu. Saboda haka ya kamata ma ki yarda." Zamewa ta zuwa ƙasa tana rusa uban ihu kamar wata sabuwar mahaukaciya. Tana faɗin, "Ka cuce ni Faruk. Ka cuce ni, sannan ba zan taɓa yafe maka ba. Duk matan duniyan nan baka ga wadda zaka aura ba, tsabar zalunci sai babban maƙiyata. Hanifa, ni a duniya ban taɓa ganin mace mara tausayi, mai tsananin son kanta da son zuciya irin ki ba. Kenan Allah ko so ɗaya baki taɓa jin kunya abin da kika aikata ba? Ko da yake ko kanki baki yi wa adalci ba, to ta ya zan yi tunanin zaki yi wa wata adalci ma? Ko me zaki sai ki je ki yi. Ko me zaka faɗa ka faɗa Faruk, amma wallahi ba zan yarda ba, wallahi ba zan yarda ba. Ki tashi mu tafi gida, ina da abubuwan yi Hanifa." Girgiza kanta ta shiga yi. Tana jin zuciyarta ta karye domin ta kasa yarda wai a ce Faruk ɗinta ne yake gaggaya mata maganganu son ransa. Har yana ikirarin wai ya yi aure da wata. Wai ta bashi abin da ita ta kasa bashi. Lalle namiji. A hankali ta ƙasar sautin kukan ta ce, "Faruk, ni ce wai yau kake gaya waɗannan irin maganganun? Ni matarka kake cewa wai wata ta baka abin da na kasa baka. Kar fa ka manta ba ita ta haihuwar ba. Ni nawa kwan da naka aka haɗa Faruk, kuma biyan ta na yi. Duk kuma dan baka farin ciki ne hakan. Hanifa, me na gaya miki a nan wanda ba daidai ba? Duk abin da na faɗa haka yake." Ganin kukan da take yi ma ya wuce hankali ya sa shi jin tausayin ta, hankali ya ɗago ta zuwa jikinsa. Ya ce, "Hanifa, please ki kwantar da hankalinki, wannan auren da na yi." Da ƙarfi ta fuske jikinta tare da ja da baya tana mai ƙure shi da kallon tsana. Ta ce, "Ka daina jingina ni da wani ƙaddararren auren ka Faruk. Wallahi ko mutuwa zan yi ba zan taɓa yarda ba." Hannayensa ya soka cikin aljihun wandonsa ya gyaɗa kai ya kalle ta ya ce, "Shikenan. Ki yi duk abin da kika ga dama Hanifa. Duk abin da kika so ki yi wanda kika ga ya fi miki daidai." Daga haka ya fice ya bar ta nan zube tana faman kuka. Sai bayan sallar magariba na samu damar rama sallah azahar da magariba da ban samu na yi ba. Bayan na kammala ina zaune kan sallah ne tagumi. Ina nazarin abubuwan da suka taru suka dame ni. Sai ga Afifa ta zo ita da Anti Nabila da Maman Khadija. Gaishe da Anti Nabila na ita da Maman Khadija suka amsa. Sannan suka tambaye ni a jikina. Na amsa musu da faɗin alhamdulillahi. Maman Khadija ce ta ce, "Afifa ta gaya min cewa baki da lafiya, kina gadon asibiti." Yadda kaina kawai ne alamun i ba tare da na yi magana ba. Ɗan duka na Afifa ta kaɗan tana dariya ta ce, "Ke amarya, zazzaɓin me kike yi wai? Gidan yaya Faruk sai mun kai ki, gara ma ki sake ki miƙe yarinya." Dariya suka kwashe da ita yayin da ni kuma na ƙara haɗe fuska ta alamun ba na son zancen, wanda duk sun riga da sun fahimci hakan. Miƙewa maman Khadija ta ce, "Ku tashi mu tafi gida, dare yana ƙara yi mana. Allah ya ƙara sauƙi, insha Allahu za mu zo gida mu duba ki." Daga haka suka fita. Suka tafi gida, mu ma ba daɗewa direba ya zo ya mayar da mu gida.
Ni da Nuhaira da Fauza da kuma tarin magungunan da likitan ya bani. Kwana 3 maman Khadija da Anti Nabila suka kwashe suna zare zuwa gidanmu. Sun taka rawar gani matuƙa wurin ganin sun ƙara danna zuciyata da bani maganganu masu nutsar da ruhi. Sun tsaya bisa gaskiya da nuna min ƙauna ta musamman, tamkar ni ɗin wata ahalinsu ce. Hakan ya sa ni ta ƙoƙarin yaƙi da zuciyata wurin ganin na bata magana akan ta sassauta da mummunar ƙiyayyar ta ta tsanar da ta yi wa Faruk. Sai dai kash, ni na rasa wata irin zuciyar dutse ce da ni. Ko kaɗan ban ji cewa ko sau ɗaya zuciyata ta rusuna ba, sai ma ƙara jin wani ɓacin rai da nake tamkar wata taɓin aljanu. Ita ma Hanifa a daren suka baro asibiti, ita da su mamma bayan Faruk ya wuce ya barta. Bata samu ta rintsa ba har gari ya waye. Babu abin da take in ba kuka ba. Kamar yadda mamma ta ce za ta wuce washe gari, hakan bai samu ba. Sakamakon yadda ta sake burkice musu tamkar wata mai shafar almatsutsai. Dadi ne ya ƙara ba mamma magana akan ta daure ta ƙara zauna da ita har hankalinta ya kwanta. Abin da Hanifa ta yi wa Faruk ba ƙaramin ƙona masa rai ba. Ita ce mai laifin amma wai ita ce mai fushi da shi. Shi ma hakan ya sa gabaki ɗaya tattara lamarin ta ya watsa a kwandon shara. Ya mayar da lamarinsa wurin ganin ya samu an kawo masa matarsa. Bayan ta gama tabbatarwa cewa lalle Faruk Bahiya ya aura, ta lashe takobin ko da a ce numfashinta zai ƙare sai ta ga ta raba mijinta da ita, sannan ruhinta zai kasance cikin salama. Ta yi kuka, ta yi birgima, ta yi nadama mara iyaka akan janyo ta da ta yi cikin rayuwarsu. Kuma da a ce bata saki gaba tsakaninsu ba, da yanzu hakan bai kasance ba. Amma ko yanzu lokaci bai ƙure mata ba. Za ta shirya makaman yaƙinta, ta rantse sai inda ƙarfinta ya ƙare. Misalin ƙarfe 5 na yamma ta shirya tsaf ta fice ba tare da sanin kowa ba. Da taimakon likitan da yawa mama aiki ta samu nasarar samun cikakken adires ɗinsu, ta dira ƙofar gidansu ba tare da wani tsoro ba. Da ƙarfin tsiya ta shiga dukan ƙofar gidanmu tamkar za ta ɓalla ta, wanda ya sanadiyar janyo hankulanmu. Muka yo waje ba shiri. Kallo na ta sama da ƙasa, ni ma dai kallon ta kawai nake ina jiran in ji dalilinta na zuwa gidanmu. Kallo na take da cike da tsantsan tsana, wutar ƙiyayya na ci a cikin idanuwanta. Ke ashe tsintacciyar mage ce da bata magiyar iska, karuwa mai ƙwacen mijin mutane. Duk irin halaccin da na miki na biya uwarki kuɗin magani, babu abin da zaki saka min da shi sai auren min mijina. Wani irin rawa jikin Nayara ya ɗauka ba tare da jin koɗar ba. Ta wanke mata fuskarta da mari tana wani irin huci ta nuna ta da yatsa. Ta ce ƙarya kike, kin ci ƙarya kin kwana da yunwa. Ki ce za ki zo a ƙofar gidanmu ki ci zarafin 'yar uwata. Wallahi ƙarya kike. Wani irin murmushi ta saki na mugunta sannan ta kalle tun daga sama har ƙasa. Ta daga murya da ƙarfi ta ce dole ku ci min zarafi saboda na zo faɗan gaskiya akan gaskiyata. Bayan na game muku halacci na ba wa uwarku rayuwa na ba ku kuɗi. Ke kuma na ɗauke ki zuwa ƙasar waje. Na inganta miki rayuwa. Kin ci mai kyau kin sha mai kyau sannan kin yi karatu. Kin waye ki rasa abin da zaki saka min da shi sai auren min miji. Jama'a duk ku ji wannan. Dan Allah zan tambaye ku, shin wannan cin amana ce ko ba cin amana ba? Nan munafukai 'yan tsurku suka fara faɗin albarkacin bakin su. Sai abin da suka mance suna ƙara goya mata baya. Wata dariyar nasara ta saki sannan ta sake waiga tana kallon jama'a. Ta ce jama'a kusan bari ku san ma wani abu da na ɗauke shi a matsayin rufin asiri a gare ta, amma tunda ita bata so hakan ba zan bayyanar da sirrinta a gaban ku da kuke matsayin danginta. Sai ku yanke mata hukunci. Ta gaya min da bakinta in dai akan kuɗi ne babu abin da ba za ta iya aikata ba. Shi yasa ta ɗauki ciki, ciki ma na tsawon wata 9. Marin da mama ta watsa min ne ya sanadiyar karkato da hankalinsu zuwa gare mu. Takumar kwalar hijabi na ta tare da fashewa da kuka, tana min ihu tana faɗin ki ƙaryata ta Bayya, ki ƙaryata ta, ki ce ba haka ba ne. Mari na take ta ko'ina tana faɗin ki ƙaryata ta nace miki. Idan kuma haka ne ki nemi wata uwar ba ni ba Bayya. Ba zan yafe miki ba. Zan manta da ke ƴata ce in dai hakan ta faru. Cikin wani irin matsanancin fushi Faruk ya dira a gabanta. Hanifa ya dira a gabanta. Ransa na wani irin suya, duk jijiyoyin jikinsa sun furfuto tsabar tsananin ɓacin rai.
Kallonta yake babu ko ƙifta yayin da idanuwansa suka dira ne suka canja kala zuwa launin ja. Mai firgitarwa. Ganin sa a irin yanayin da bata taɓa tsammani bai sa ta daburburce lokaci ɗaya ta fara ja da baya. Tana girgiza kai tana faɗin a'a. Wata irin damƙa ya kai wa hannunta da ƙarfin tsiya ya dawo da ita position ɗinta. Ya ce ki ci gaba Hanifa. Yi sauri ki ƙarasa musu, amma sai dai ina so kafin ki ƙarasar musu da labarin ki, ki tabbatar musu sin cikin shege ne ko kuma da auren sunna aka yi sa. Faɗa musu da bakin ki, suna sauraron ki. Cikin kiɗima ta ce wallahi ɗan sunna ne, aban ɗan sunna ne, da aure aka haife shi. Daga haka ya saki hannunta sannan ya juya ya kalli mutanen da suka yi cincirodo, suka yi tsit suna kallo da sauraron abin da ya fi ƙarfin tunaninsu. Ya ce kyakkyawar shaidar da za a yi maka a duniya tana daga cikin alamu na ƙarshe mai kyau. Uncle Idris, Malam Zakariya, kun san shi ne babban liman na wannan babban masallacin naku. Malam Buhari, Mahid, Darta, Arman, Malam Hafiz da kuma wasu waɗanda suke a masallacin lokacin da aka ɗaura aure na da Bahiya su ne shaida akan cewa ita ɗin matata ce ta sunna shekaru 4 da suka gabata. Idan kuma ba ku yarda ba za ku iya zuwa ku bincika da kanku. Na zo nan aka ɗaura mana aure da ita kuma har yau saki bai taɓa shiga tsakanina da ita ba. Yanzu ina so ku gaya min, shin akwai wani abin zargi a tsakaninmu dan ta yi ciki ko ta haihu? Nan suka fara girgiza kai suna cewa a'a, babu abin zargi a nan. Kowa dai sai tofa albarkacin bakinsa yake. Gyara kansa ya sannan ya ce kun fi kowa sanin halin mata da tsananin kishi har na hauka. Idan suna jin wannan raɗaɗin babu abin da ba za su iya ba. Ta fi kowa sanin cewa ɗana ba shege ba ne, amma kuma kishi da rashin sanin ya kamata ya sa idanuwanta suka rufe. Zan ƙara maimaita a gaban kowa, Bahiya matata ce, tana da igiyoyi uku a kanta. Ko ɗaya ban tsinke ba. Na dawo da ita gida ne domin ta ce nan take so.